To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. To ga labaran.
Rikici tsakanin ƙungiyoyin Falastinu da Isra'ila ba sabon abu bane a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai irin wannan arangama na lugudan wuta da ke faruwa yanzu haka tsakanin su rikici ne da ya ɗauki hankalin ƙasashen duniya. Idan aka duba ƙasashe da ke yankin Gabas ta Tsakiya, wasu sun haɗa iyakoki ne da ƙasashen Afirka, wanda hakan ya sa wasu 'yan Afirka ke fatan a kawo ƙarshen wannan rikici ba da daɗewa ba. Shin ko yaya Najeriya ya kamata ta fuskanci wannan rikici da ke tsakanin ƙungiyar Hamas da ƙasar Isra'ila, ganin cewa ita ce yaya babba a nahiyar Afirka? Ambasada Hassan Harɗa Jika, tsohon jakadan Najeriya ne a ƙasar Trinidad da Tobago, ya ce wannan rikici zai shafi Najeriya tunda ita ce yaya babba a nahiyar Afirka. Don haka dole ne Najeriya ta saka baki wajen ganin al'amura sun dawo daidai a yankin Gabas ta Tsakiya.
To idan aka duba wannan rashin zaman lafiya da ake samu a Gabar Tsakiya, dole ya shafi Najeriya saboda alaƙoƙin da suke tsakanin Najeriya da waɗannan ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Saboda haka Najeriya, kasancewa ta ita ce babba a nahiyar Afirka kacokam, ya kamata a ce Najeriya ita ma ta sa baki, ta tsoma bakinta a cikin wannan lamari saboda daidaita lamura. Duk wanda aka zalunce, wanda aka kwato masa haƙƙinsa, a maida masa da haƙƙinsa, a sami zaman lafiya tsakanin Falastinu da Isra'ila. Dan ka saurari abin da ministan harkokin waje wato na Najeriya abin da ya faɗa, gaskiya ne, dole ne a nemi zaman lafiya kuma a warware wannan matsala ta harkar diplomasiya saboda a sami zaman lafiya a duk faɗin duniya, saboda kowa yana buƙata ya sami walwala ga rayuwarsa.
A hirarsa da Muryar Amurka, Farfesa Ibrahim Umara Gudumbali na Jami'ar Tarayya da ke Maiduguri ya shaida cewa wannan rikici da ke faruwa yanzu haka tsakanin Falastinu da Isra'ila zai shafi harkar tsaron Najeriya da ma Afirka baki ɗaya idan ba a yi taka tsantsan ba, saboda nahiyar ta haɗa mabambantan addinai.
Abin da zai shafi nahiyar tsaro a harkar Afirka shine Afirka ɗin a rabe a cikin akidan addini, musamman tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. Afirka ɗin ko da yake bamu da Yahudawa, akwai 'yan uwanmu wanda mabiyan addinin Kirista, wanda kuma yawanci ba su san ma Falastin ɗin da shi musulmai da Kirista da Yahudawa duka wannan gurin su ne na ibada. Den kuma wayansu rashin fahimta sosai, muna jin tsoro kar wannan rikicin ya zo ya shiga nahiyar Afirka ya kawo mana barna, musamman ga rikice-rikicen da muke fama da su a Sudan, ga ta'addancin da yake faruwa a Somalia, mu a Nigeria a nan da wayansu abubuwa. Kawai Allah ya kiyaye, akwai hanyoyi da yawan da zai shafe mu.
Nasiru Marmara manazarci ne kan harkokin tattalin arziki da ci gaban ƙasashe, ya shaidawa Muryar Amurka cewa wannan yamutsi da ke faruwa yanzu haka tsakanin Falastinu da Isra'ila zai shafi tattalin arzikin Najeriya da mata nahiyar Afirka.
Wannan yaƙi da ake na Isra'ila da Falastinu ka iya shafa tattalin arzikin Najeriya ta hanyoyi da dama, saboda kamfanoni suke operating a Najeriya a ɓangarori na kiwon lafiya, a ɓangarori na gine-gine, a ɓangarori na tattalin arziki, wanda tabbas suna taimakawa Najeriya, wanda idan taɓuwarsa a can ya zama ya sun taɓu, yana iya shafar yanayin da suke gudanar da ayyukansu a Najeriya.
'Yan magana dai na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.